Sama da shekara ina gaya muku, kullum ba ranar da mace ba za ta bugo mun waya tana mun tambaya irin wannan ba, babu. Ko yau an yi da safen nan ina garin nan, kuma an jima za a yi, kuma gobe ma za a ƙara yi. Saboda bala'in da ake ciki na lalacewar tarbiyyar iyaye mata, sun yi sakaci, sun ba wa 'ya'yansu 'yanci. Yarinya ki ta riƙe babbar waya, ta fita tana magana da kowa, ta hau mota ta je gurin saurayi ko ta je wurin namiji ko a gayyace ta wani taro, baki san lokacin da za ta dawo ba. Kina zaune wai kina salata annabi, kina riƙe carbi. Wallahi tallahi, kuma ta cuci wata, ta hana mijin wata alaƙa da ita, ita kuma tana waje. To ku kuke kashe kanku da kanku. Duk namijin da kika ga ya rudu akan mace, ai yar wata ce, ina uwarta? Saboda suna alaƙa da wasu ba ku sani ba. Ga shegen kwaɗayi, kwaɗayi in ka zo kan mace sai dai kai fatiya kawai. In dai za ka bata abin duniya, to ba abin da ba za ka yi da ita ba. Wani ya nemi yarinya ya lalata ta, yarinya mai tarbiyya, mai addini, iyayenta masu mutunci. Ya ce shi ko sai ya keta mutuncin yarinyar nan. Ai ba ta yi wa samari magana, aka ce ya ce ku bari. Ya ɗauki naira miliyan 2 ya ajiye, ya ce zai kashe ta tsakanin uwarta da ubanta da ita. Sai ga shi yarinyar nan da kanta ta kawo kanta wajen shi. Kuɗi, mai Muƙamatul Hariri ya ce ka annama min alqulubi nukratuhu, kamar da aka zo halittar kuɗi, zuciyar ɗan adam aka ɗauka aka halitta da kuɗi. Kin ga tarbiyya ce zai sa ki nuna wa yarki ta ɗauki kuɗi ba komai ba ne, mutuncinta ya fi mata kuɗi. Yaran matan da ake ɗauka yanzu a garin nan a hotel hotel suna nan, akwai yara ƙanana, yara 'yan mata, an ɗauko su daga birane, daga wasu wurare, an kawo su nan, sai a kawo yarinya hotel sati 2, kuma wataƙila mijinki a can yake zuwa yake ɗauki kewa a wurinta, ta gama ya biya mata kuɗin jirgi ta koma garinsu da guzuri, ya cika mata briefcase ɗinta da atamfofin da baya saya miki ke, ya bata kuɗin da ke ba zai baki ba. Zai zo ya kwana a gida, amma wallahi yana da wanda yake zuwa a hotel ya je ya zauna da ita. Mun san da wannan, suna nan barkate. Shi sa rayuwar ta zama albarkar ta yayi kaɗan. An keta alfarmar bayin Allah, an nuna wa 'ya'ya kwaɗayi, an ci mutuncinsu, an ba su abin duniya. Amma ina gaya muku cewa duk wanda ya lalata 'yar wani, ya lalata mata tarbiyya, to ya shirya shi ma sai an yi wa 'yarta, 'yarsa. Kaga yaran nan da kake gani suna zirga-zirga, 'ya'yanka, kaga wanda kake zuwa kana ɗauka kana lalata da su, ko kana kabari ko kana raye, sai wani ya ɗauki 'yarka yayi da ita. Wata mata tana cewa ga abin da mai gidanta yake. Nace tausayinki da nake ji, kuna da 'ya'ya mata? Ta ce eh. Nace to ki tausaya wannan 'ya'yan, ki musu kuka. Yanda ubansu ya je ya ɗauko 'ya'yan wasu ilalata, to ke ma ɗin sai an ɗauki naki 'ya'yan, komin hijabinki komin niƙabinki, sai an ɗauki naki 'ya'yan an lalata. Saboda me? Ubansu ya lalata 'ya'yan wasu. Man zana zuniya bihi walau bi khifari darihi. Duk wanda ya zina da wani sai an yi da nasa, ko da a katangar gidan shi ne. Da haka masu neman mata a cikin maza, ku ja musu hankali su sai wa 'ya'yansu mata mutunci. Ko baka daina dan Allah ba, ya kamata ka daina dan 'ya'yan da kake kyankyasawa. Ku kula da wannan. Akwai wuraren da ake so a kula da tarbiyyar yara, a tarbiyyar imaniya, tarbiyya ta imanin yaro, ya za a tarbiyyance shi a imanance, a sanar da shi Allah, a tarbiyyar khuluqiyya, tarbiyya ta ɗabi'a, a koya wa yaro girman, wato ɗabi'a ta ƙwarai, sanin girman na gaba, sanin girman iyaye, sanin girman yayyansa. Daga cikin kurakuran da kuke yi, idan kuka bar 'ya'yanku ba sa ganin girman ku, kar ku taɓa tsammanin fa za su ga girman wasu. Tunda bai ga girman ki ba, ya zai ga girman yayarsa? Tunda bai ga girman ki ba, yaya zai ga girman ainihin wato abokin baban shi? Yanzu yau kuke tashi da 'ya'yanku kuna kyankyashe su a gida, ga su nan suna tare, ba sa iya gaya wa yayansu yaya.
Yaro zai buɗe baki ya kira sunan babban yayansa kai tsaye, ya zage shi a gabanki, ba za ki tsawatan mai ba. Kun kashe kanku. Wannan rashin tarbiyyar da haka zai rayu, ya je ya yi wannan abun a wani ya gwabe shi, tunda a gida baki nuna masa ya ga ganin girman na gaba ba. Wannan yayan nasa da kika bari yake zagi, za ki iya faɗuwa ki mutu, ya zama shine uban, shine uwar. Nawa ne babban yaya ya riƙe 'ya'yan gidansu gaba ɗaya? Nawa ɗan tsakiya ya riƙe 'ya'yan gida, kai ya riƙe uwar, ya riƙe yayyansa mata ma? To amma tun daga tasowansu ba kwa koya musu a tarbiyyar khuluqiyya. Yanzu ke yar uwarki za ta zo, ƙanwarki daga ƙauye ta zo miki ziyara, ƴaƴanki suna kallanta, ba za su iya tsuguna su ce mama ina kwana ba, ba su ma santa ba. Da yawan mu yanzu masu rayuwa a birni ɗin nan, ƴaƴanku ba su san danginku na ƙauyuka ba, kuma ba kwa ɗaukan su ku kai su hutu, ku ce nan ne asalinku, ku ce kuma daga nan kuka fito, kuma ku ce kuma za ku koma. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dole sai an koma gida wata rana, amma ba kwa yi. Da haka yaro zai zo, kanin ubansa zai zo, ba zai gaishe shi ba, dan ba koya mai gaida manya ba. Yarinya za ta zo, dangin uwarta za su zo, wataƙila ita ta riƙa ki, wataƙila ƙanwar mahaifiya ne, ‘ya'yanki za su kwana da ita, ba za ki iya buɗe baki ki ce musu ku je ku gaida baƙi ba. To ai ke ma ba kya gaida mai gidanki. Wani mutum ya yi magana wa matarsa, ya ce yanzu ke ko gaishe ni ba kya yi? Wai matarsa ce yake mata faɗa, wai ba ta gaishe shi. Ta ce yau in gaishe ka me zan gaishe ka, ce ma ka kwana lafiya bayan tare muka kwana a gida ɗaya, me sai na ɗaga ma gaisuwa? Ba za su yi ba. Matan zamani yanzu kaɗan ne suke gaida mazajensu. Kun ga fa kalmar ƙwaya ɗaya ce, ina kwana. Ba a cewa yaya gajiya, yaya aiki, yaya jiki, ba a faɗa, kawai ina kwana, lafiya, shikenan. Amma wannan yau ya gagara, ba ma samun sa a gida. To baki gaida ubansu ba, ke kina tsammanin ƴaƴanki za su zo su gaishe ki? Wata ta zo tana ta kumbura, ni zo ku zo ku zo ku zo ku zo, ba za ku gaishe ni ba. Ai suna kallo ba kya gaida ubansu. To wannan shine illolin tarbiyya a cikin gidajenmu, a tarbiyyar khuluqiyya. Sannan akwai a tarbiyyar jismiyya, tarbiyya ta gangan jiki. Ku koya wa yaro ya zai kula da lafiyar gangan jikinsa. A daina barin yaro yana girman jiki ya wuce ka'ida. A koya masa wani abinci zai ci ya kula da lafiyarsa. Kar a koya masa zama da yunwa, kuma kar a bashi yana cin ciye-ciyen da za su haɓaka shi, ya haɓaka nan da nan, girma ya zo masa, ya cika jiki, saboda ƙiba illa ce. Likitoci suna cewa waɗanda suka fi kowa yawan mutuwa da yawa a duniya su ne masu ƙiba. Kuma a duk shekara ana lissafin waɗanda suka fi kowa saurin mutuwa da yawan mutuwa shine masu matana, masu cholesterol, masu jiki, masu ƙiba, wanda ba su motsa jikinsu. Wannan wani abu ne rubutacce sananne. Yaya za ki bar ɗanki ɗan shekara 2 ya zama ya fi ubansa girma? Ku ta zabga masa lemon tsami da shayin citta da lemon tsami yana sha. Ku daina bashi abu mai maiƙo, ku daina bashi zaƙi da yawa, ku yawaita bashi ganye da kuma local abinci da ba zai haɓaka mutum ba. Ku rage mai cin protein. Duk mace wacce ta yi karatu ta san yaya ake a tarbiyyar jismiyya, to hatta nau'in abinci da za ta rinka dafa wa 'ya'yanta ta karanta ta sani. Yanzu iyayena mata, Allah mana afuwa, wannan babin karatun kan ma ba a ma san da shi ba. Wane irin abinci zan rinka gina, zan rinka yi wa 'ya'yana da bai cutar da lafiyar jikinsu ba, ko kuma zai rage musu irin wannan haɓaka kamar an sa mutum yeast? Wane irin ruwa zaki ba su? Wane irin yanayi za su zauna? Ko waɗanda Allah ya musu ni'ima suna cikin ni'ima, kullum cikin sanyi. In za a kai shi makaranta cikin AC, in ya dawo gida a AC, in zai zauna a AC. To ranar da ya tafi NYSC ya zai yi? Ranar da aka ɗauke shi aiki aka kai shi a wata jihar da babu wannan, ya zai yi? Abinci kullum abinci kuke dafa wa yaranku grade 1 A. Na'am, ni'ima ce, alhamdulillah, a gode wa Allah, amma akwai a tarbiyya, tarbiyatul akl, tarbiyya ta cin abinci. Ya za a koya yaro? A rinka nuna masa rayuwa, a rinka canjawa.
Kullum sai an ci abinci da naman kaza, kullum sai an ci abinci da naman dabba, kullum sai an sha mai zaki, kullum sai an sha kaza. A yayin da ba kwa tunawa akwai ƴan uwanku da suke kwana da yunwa, suna neman abin da za su yi babu. Kuna rayuwa a wurin da ko almajiri babu da za ku ba shi sadaka, kuna zubar da abinci. ‘Ya'yanku ba san talauci ba, kawai daɗi suka sani, ba san ruwan rijiya ba, ba san ruwan bohol ba, sai ruwan roba suka sani. Ranar da kika mutu ko uban shi ya mutu, ko aka samu canjin rayuwa, ko aka yi mai ritaya, ko ubansa ya koma ƙauye, yaya zai rayu? Shi yasa na sha faɗa ina maimaitawa a karatu, akan yi dariya, amma ni ina ga abu ne mai kyau. Wala duk inda Allah ya maka wadata, ka samu buhun garin kwaki mai kyau ka ajiye a gidanka. Ƙwarai kuwa, ga hajiya ta kama baki haka. Ƙwarai kuwa, tarbiyatul akali ne, ba ku ce ai magana akan tarbiya ba. Ka samu buhun garin kwaki mai kyau, wata rana kawai a rikide a ce kwaɗan garin kwaki za a ci a gidan nan. Ki samu kulikulin ki lafiyayye ki tura a ƙauye a sayo miki ƙarago. In ƙarago ya shiga cikin al'amura, wato ɗanɗano yake na gaske. Wallahi wata rana kawai ki rikite da ke da uban da mai aikin gidan da kowa da kowa, yau me za a ci? Garin kwaki da albasa da ƙarago. Daɗi ne da shi na fitar hankali. Duk yanzu waɗannan yaran da ke gabana duk ban san wannan ba. Yanzu ni da nake muku wa'azi, wallahi na ci kanzo. Kanzo, kun san kanzo? Wanda kai yanzu da yawa daga cikin kuma ba san ma kanzo ba. Da iyaye da kakanni idan an yi tuwo, tukunya ba a sauke ta, in aka kwashe sai a batta ta ɗan raɓaɓɓaka, ɓawon sauran tuwon nan shine kanzo. Abinci ne lafiyayye, bai da illa, bai da cholesterol, bai da kaza, bai da kaza. Sai a tattare shi, sai a jajjage shi, sai a bubbuga shi, sai a daka shi, sai ya yi laushi, sai a jiƙa shi da ruwa. In ya kumbura, yanda kika san iska ake buga masa, sai ga pom ya cika kwano. Idan aka bi shi da kuli-kuli, aka zuba man gyaɗa, aka yanka albasa, malam ai ba magana. Sai ki ga yaron ke yana basira. Me amfanin wannan? Saboda rayuwa za ta iya canjawa. Wallahi akwai waɗanda ba san babu ba, amma babun ta zo ta same su dare ɗaya, sai ki ga mutum ya fita daga hayyacinsa. Wata rana kimiyyar kuka koriya shar, haka za a ci ta da tuwon masara. Mu tuna 'yan uwanmu da suke ƙauye suke rayuwa. Za ku iya? Wannan wa'azin ba a karɓa ba, bari in tafi da kayana. Wallahi ku jarraba. Yanzu ko irin salad ɗin nan, lansir, kabeji, ana iya mai haɗi na gida na talauci, yaro ya saba da shi. A yanka salad, a sa mai kuli-kuli da albasa, a sa mai, shi ne abincin ranar. Ga gina jiki, ga lafiya, ga tawadu. Amma kullum a ce sai kaza, sai kaza, sai kaza. Wannan abin ya faru a kaina wata rana. Iyalina take mun magana, madara, madara, yara madara, za a je nazire madara. Na ce ke, muna da gero, ki dama musu kunu koko. Ta ce wu. Na ce ni ne uban, ni na ce a dama musu, a sa musu a robobinsu da ake sa musu su je ina, su je makarantar nan. Ta ce wallahi ba za su karɓa ba. Na ce sai an yi. Aka zo aka dama kokon nan, aka sa mai siga. Ba su sani ba fa suna ana musu wanka. Aka ɗuɗɗura a cikin me, a cikin roba, suka tafi da shi makaranta. Ai duk yaron da ya je ya buɗe yana ga koko sai fashe da kuka. Suka dawo da shi gida. Na ce to kar a ba su abincin rana a lokacin, yunwa za ta sa sai sun shanye shi. Don haka da suka zo ba a gama abincin rana ya ba abinci, ba abinci, ba gama ba, kowa sai je ɗauko lunch box ɗinsa, ya ɗauki kokonsa ya me, ya kurbe shi, ya shanye. Na ce to a nan gurin ba laifin yaran ba ne, laifin ku iyayen ne. Dama yanzu magana a yi wa yaro ɗumame ya tafi da shi makaranta ai ba ta taso ba. Amma ni da nake muku wa'azin nan, wallahi na sha zuwa da ɗumame makaranta, ko me na ragu da shi? Yanzu akwai wanda zai gani ya ce na je da ɗumame makaranta? Babu. To canjin rayuwa nake guje muku yan uwana.
Wallahi tallahi ba kullum ne ake kwana akan gado ba. Ku riƙe wannan, zai tambaye ku, zai taimake ku. Sannan kula da lafiyar 'ya'yanku, motsa jiki yana da muhimmanci. Yanzu kun ga gudun nan da yaran nan suke yi, kun ga wannan yana da amfani, wani abu ne asasi, wani abu ne laruri. Shi yasa kuskure ne zama a matsatsen gida ba yanda za a yi, ba inda yaro zai tsalle. Wallahi kuskure ne, sai dai matsi kawai a rayuwa. Kin ga irin guje-gujen nan da suke yi, to yana ƙara musu lafiya, yana ƙara musu nishaɗi, kuma dole ne sai sun yi. Da yaron da yake wannan guje-gujen da yaron da baya wannan guje-gujen, lafiyarsu daban ne. Wannan duk yana ƙarƙashin at-tarbiyya al-jismiyya. Koya yara tsalle-tsalle ba laifi. Wani lokacin ana yi wa yaro wasa, a ɗaga shi, a ɗan jefa shi haka kan katifa, ya faɗi ya tsalle, jikinsa ya motsa, wannan yana da kyau. Ko a ɗan ɗaga shi da hannunsa ya ɗan miƙe haka, ya ɗan ji haƙarƙarinsa ya amsa, shi ma duk motsa jiki ne. Ko aiki yaro da ƙafa, ya yi tafiyar ƙafa, ya je wuri ya siyo kaza, ya karɓo kaza, shi ma duk yana cikin at-tarbiyya al-jismiyya. Akwai at-tarbiyyar aqliyya, tarbiyyar hankalin yara. Nan kuma abin da malamai suke cewa, duk abin da zai iya gurɓata hankalin yaro kamar shan ƙwaya da maye, wannan ya kamata a nisance shi. To kuma rashin wato kulawar iyaye shi yasa yau aka wayi gari yara suke shaye-shaye. Wani malamin firamare ya kawo kuka, yana ba da fatawa cewa malam, ya kamata a yi wa'azi, yanzu yara 'yan firamare an fara samun suna shan ƙwaya. Yaro ɗan primary school, wani yaro ne aka kama shi yana bacci kullum aji, kullum bacci yake yi. Aka zo ana dukansa, sai abokinsa, abokin zamansa ya ce ai ƙwaya yake sha. In primary school fa. Me ya faru? Wani lemo ne yake ɗauka, ba zan faɗi sunan lemon ba, lemo ne yake sa. Idan ya samu lemon, sai ya samu wani wanda ya lalata mai, sai ya sa wato tarbiya, sai ya sa masa wasu ƙwayoyi a ciki, sai a bubbuga a bubbuga, sai ya tafi da shi. Idan ya je sai ya rinka sha, da ya sha sai ya kama bacci, sai ya rinka buguwa. An samu yara 'yan firamare suna shan ƙwaya. Kin ga a tarbiyyar akaliya ta samu matsala, saboda yaron zai tashi dan ƙwaya. Yanzu waɗanda suke sayan wiwi, wanda suke sayan kaza suna sha, ina iyayensu? Me yasa ba a tsoratar da yara illolin ƙwaya ba? Da haka yanzu alhamdulillahi na ga ƙoƙarin da ƙungiyar NDLEA suke yi na bin makarantu a wasu jihohi, suna yin lecture akan illolin drug abuse da illolin ƙwayoyi ɗin nan. Wannan yana da kyau a rinka yi wa yara lecture akan illolin mu'amala da ƙwaya. In ba ka ba, wallahi yaran za su zama yan ƙwaya. Akwai a tarbiyyar ijtima'iyya, tarbiyya ta zamantakewa na yau da gobe. Yaya yaro zai samu human relation, kyakkyawan zamantakewa, ganin girman na gaba, girmama mai magana, idan yayansa zai magana yana magana kar shi ya sa baki, sannan kuma ya girmama makota, kada ɗanki ya zama ya cuci ɗan makota ko ya zagi baban wani yaro cikin makota, ko ya bai samu ijtima'iyya mai kyau ba kenan. Wannan kuskure ne. Sannan kuma akwai abin da ya shafi tarbiyya ta mutunta ainihin wato mutunci, kada a bar yarinya ta je tana alaka da namiji, ko yaro ya rinka alaka da ainihin wato mace. A tarbiyatul jinsiyya, a tabbatar an tsare yarinya, ba wanda ya taba sanin budurcinta in ba mijinta ba. A tabbatar an tsare yaro, an yi masa tarbiyya, ba wanda ta taba zuwa ta lalata shi, ya je lalata mata budurci in ba matarsa ta aure ba. Amma yanzu abin da ke faruwa shine a cikin katun wannan abun wasanni da kuke koya wa 'ya'yanku a gida, a nan ake koya musu wannan tun suna ƙananan yara. Wallahi barnar da take cikin wannan cartoons ɗin, saboda ba kwa zama ku iyaye kuna gani, sun gama shiryawa ya za su lalata tarbiyyar 'ya'yanku. Na farko dai sai sun mai da muhimmanci kan cartoon ɗin nan sama da su je su yi sallah. Na biyu, in yaro yana ganin wannan cartoon ɗin ko yana game, wallahi abinci ma baya zama ya ci. Na uku, duk yaron da aka jarabtar da shi akan kallon cartoon da wannan game game, homework da assignment baya iya zama yayi. Kuna ganin gata ne, kuna ganin burgewa ne, kuna ganin wadata ce. Su da suke yin wannan cartoons ɗin suna da manufa. Akwai cartoon ɗin da wata mata ta faɗakar da ni, ban lura ba. Ta ce, "Malam, ka ga abin da na gani? Zan shiga kicin na ga yara sun yi nutsu kamar mai kowa ya tagumi yana kallo, 'yan ƙananan yara. Kawai sai ta ga wani a cikin cartoon ɗin, namiji ne, Da wannan mutum mutumin kamar aljani ya taho, ya zo ya samu wata mace da duk da katun ɗin, yana zuwa sai cire wandonsa, kawai sai cire gabansa a fili ana nuna gaban, kawai sai ita kuma sai ta kwanta, sai ta rigingine, kawai sai ya faɗa kanta, kawai sai fara saduwa da ita, kawai sai ta fara ihu tana dariya a cikin katun. Me wannan? Ba ku sani ba duka. Kuna can kuna baccin safe, 'ya'yanku suna kallon katun, ko kuma kuna can kicin, 'ya'yanku suna kallon katun. Ina baki shawara, duk katun ɗin da zaki ba wa ɗanki ya kalla, ki tabbatar kin kalle shi kin ga babu wata illa a cikinsa. Kuma game da yara suke, ya zama akwai lokacin game, akwai lokacin karatu, akwai lokacin zuwa masallaci. Ku kula da wannan, yana da muhimmanci. Don haka shi yaro ƙarami, malamai suna cewa fal atfalu kan nabta as-saghira tahtaju ila ri'aya tamma. Yara da kuke gani kamar tsiro ne, ƙaramin tsiro yana buƙatar kulawa. Duk wanda ya dasa ayaba tana ƙarama zai kula da ita, yana bata ruwa. Duk wanda ya shuka masara zai kula da ita, yana bata ruwa, yana mata taki, yana mata noma. Duk wanda ya shuka tattasai zai kula da shi a farkon da shi. Duk wanda ya shuka albasa zai kula da shi, yana bashi kaza. To idan kun haifi 'ya'ya, Allah ne ya dasa muku wannan 'ya'ya, ku kula da su. Kulawar da ake da ƙananan yara ta fi ta manya wallahi. Idan an kula da shuka kulawa mai kyau, za a ga albarka da alkhairi. Idan ba a kula da shuka ba, ba za ta yi kwari ba, ba za ta yi 'ya'ya ba, ba za ta ba da iri mai kyau ba. Haka 'ya'yanku in kun kula da su za su zama wasu. Idan ba ku kula da wasu ba, za su zama wahala. Ki zo ki haifi 'ya mace ta zama bala'i a wajen mijinta. Me amfanin wannan haihuwar? Ki zo ki haifi ɗa ya zama masifa, ɗan shaye-shaye, ɓarawo, mai ɗauke-ɗauke, mai ɓalle mota, ya saci rediyon mota, ya saci takalmi a masallaci, ya saci waya a masallaci, ya ta ɗaukan kuɗi, ya je ya yi safaya ki, yana ainihin buɗe ɗakin ubansa yana ɗaukan kuɗi. Kusan kullum sai mun samu fatawa, malam, 'ya'yanmu sun lalace, yaro ne ƙarami amma ya iya zuwa ya buɗe briefcase ɗin ubansa ya ɗauki dala. Yaro ne ƙarami yana da makullin ɗakin ubansa, ke fa baki da makullin ɗakin uban, bai yadda da ke ba, amma ɗansa ya yanko makullin yana da shi, ya je ya ɗebi kuɗi, uban ya zo ya taimaki bala'i, ke kuma ki ce wallahi akwai aljanu ne a ɗakin nan sata suke. Ba wani aljani, ɗanki ne aljanin. Ku kula da wannan, yana da kyau. Babban abin da ya kamata ku kula da shi a gurguje, dasa wa yara aƙida. In nace yara, ana nufin maza da mata. Jama'a, ku kai 'ya'yanku makaranta ta islamiyya bayan boko. Kuskure ne barin 'ya'ya ba sa zuwa makaranta islamiyya. Ba Abuja kike ba, ko a Ingila, ko a Ingila akwai makarantar islamiyya, 'ya'yan musulmi suna zuwa islamiyya. Yana daga cikin kurakuran da kuke yi, ku tara 'ya'ya ba sa zuwa makarantar islamiyya. Allah ya muku arziki, akwai malamai gogaggu. Yawanci malaman da suke zuwa Abuja suna karanta, za ku ga ma'addata Qur'ani ne a garurrukan su, sun yi ilimi suka bari suka zo suna karantar da ku, amma ba kwa kai 'ya'yanku makaranta. Amma boko ba fashi, ƙarfe 7 yaro ya tafi makarantar boko, ba zai dawo ba sai ƙarfe 2 ko ƙarfe kaza. Wata makarantar boko ma tun daga safe in kun kai musu, ba kwa dawo da yaran ku sai ƙarfe 6, 7. Akwai wanda ma in mai nisa ne ma sai bayan isha suke dawa. Gaba ɗaya rayuwar 'ya'yanku boko zalla, ba islamiyya. Yaya za a yi ku iya sarrafa su? Bokon da ba a ce musu Allah ya ce, ba a ce musu annabi ya ce. Da haka a raba gida biyu, a yi boko, a yi addini. Mu musulmi ne, dole mu ce a karanta addini. Ba yanda za a yi yara su rinka zuwa suna karatun boko zalla ba su addini. Sai mutum ya zo ɗanki ne ya zama shine mai yakar addinin. Nan gaba ya samu wata kujera, ya zo ya ta faɗa da musulunci, yana murƙushe addini, bai damu da addini ba. Da musulunci ne zai tuna da girman ki ke uwa, ya girmama ke, taimake ki. Da musulunci ne zai tuna da girman ka kai uba, ya tausaya maka bayan ka yi ritaya. Amma ka je ka haɗa shi da inda an gama wanke masa kwakwalwarsa, duniya zalla aka koya masa, ya za a yi ji tausayinka? Ya za a yi ji kanka? Da haka ku kai shi inda za a sa musu aƙida. Ita ma makarantar islamiyyar ba kowace ba, sai makarantar da aka tabbatar tana da ingantacciyar aƙida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة.
أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر، يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube.
Tamu ta Adar TV.
To kenan.